Kamar da aka sani, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan Maluba na garin Katsina. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗora. Honorable, mune maka barka da wannan lokaci.
Muna lafiya, barka da warhaka.
Za mu so mu san tare da wa muke.
Kana tare da Honorable Abubakar Musa Sani Dan Kwari, kansulan mazaɓan Wakilin Kudu 1.
Honorable, gashi mun ga kun yi wannan taro na haɗa kan al'umma a wannan mazaɓa taku. Me ya ja ra'ayinku ko ya ja hankalinku kuka ga ya kamata ku tara wannan taro?
Alhamdulillah rabbil alamin. Shi duk inda aka ce kana jagoranta al'umma, to dole dama sai ka riga ƙoƙarin abin da zaka ga ka haɗa kawunan su, because of shi duk abu da al'umma jagorancin shi, za ka ga akwai yan maganganu can da can da can da can. To duka abin da ke kawo ƙarshen su sai in an haɗu, kowa ya faɗi abin da yake ran shi, ka zo ka ba shi ansa, ba wai zai zanna ba can wuraren yayi ba tambaye kanshi kuma ya ba kanshi ansa. Abin da ba a tambaye ka ba, kada wanda ya yanke hukunci akan shi. Haɗa kan al'umma shine abin da aka san ɗan siyasa da shi, kuma shine aka san abin da shugabanni suke da shi. To abin da ke jan ra'ayin mu kenan akan mu ga mun haɗa kan al'umma, kamar yadda ka tambaye ni, ganin cewa duk wani ƙorafi da wata tambaya da mutum ke da shi, ga wanda kake da tambaya akan shi, yi mashi ya baka amsa. Wannan shi ne.
Ka yi wani kira ga al'umma a cikin jawabanka, ka ce al'umma su dinga yi maku uzuri domin abubuwa su ne maku yawa. Wani lokaci kila mutum zai zo da buƙatar shi ko uzurin shi, sai ga kamar ba ku kula shi ba, kuma kila ba haka ba ne, a uzuri ne ya maku yawa. Wani kira za ka ƙara yi ga al'umma mazaɓarka akan wannan kira da kai?
A shi al'amarin rashin kulawa nan, babu wanda zaka zo ka sama ya ce bai kula ka ba. Ba ni da cikin waɗanda zaka zo ka same ni a ce bai kula ka ba, sai dai in baka haƙuri akan yadda ka zo ka same ni. Sannan abin da nake magana, a riga yi mana uzuri da wai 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 magana, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ita ce za a riga yi mana uzuri. Duk in ka ji magana, ka zo bakin magana ka ji ainihin mecece ita wannan magana, sannan sai ka yanke hukunci akan ta, akan abin da ka ji daga bakin wanda ake ma magana ko ake zargi akan shi. Kar da wani ya zo ya baka labari cewa an yi kaza, an yi kaza, ka hau kaza nan. Wannan shine ake ce ma labarin ƙanzon kurege.
Wannan shine uzurin da kake so a yi maku kenan a cikin bayanin ka.
Wannan shine uzurin da ya kamata a riga yi. A kuma duk wanda ke buƙatar wani abu ya zo direct ya same ka, ko ke buƙatar wani bayani, kai ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne ba, kana ganuwa ko ina, kana yawo cikin unguwarku, ba ɓoyewa kai ba. To mutum ya zo direct ya same ka, wane na ji kaza da kaza da kaza, shin ya abin ne yake? Ya maka bayani gamsasshe, kai ma kai mashi bayani gamsasshe. Wannan labarin kanman kuregen shine yake haddasa gabar da ba a san adadin ta ba, ba a san ƙarshen ta ba. Wannan shi.
Honorable, wace alaƙa ke tsakanin mai girma gwamna da wannan mazaɓa ta?
A alaƙar da ke tsakanin mai girma gwamna da wannan mazaɓa tamu suna da yawa gaskiya, sai dai in ɗan lissafo maka wata. Mai girma gwamna shugaba ne, kuma wannan mazaɓa tamu tana ɗaya daga cikin mazaɓu 12 da yake shugabanci. Kaga wannan alaƙa ce mai ƙarfi tsakaninmu da shi. Mai girma gwamna asalin shi ɗan asalin jihar Katsina ne, ɗan Ƙofar Sauri ne in ban manta ba. To shi mai girma gwamna, duka inda ka ji Ƙofar Sauri da Rafin Daɗi ko kuma Unguwa Alƙali ko Mobil ko Albaba ko Yan Kyaure da whole Kuduwan, ai suna da kyakkyawar alaƙa. Mai girma gwamna yana da aikace-aikace waɗanda ya mana a Wakilin Kuduwan. Ba ga waɗannan abubuwa ne waɗanda muna da alaƙa masu ƙarfi, kasancewar shi na shugabanmu, ubanmu, kuma wanda ke wakiltar mu, wanda ke jagorancin mu.
Wani kira gare ka ga 'yan uwa mata, iyayenmu, wanda zaka ga mafi yawansu idan zaɓe ya zo akan ba su taliya ko a ba su turmin atamfa ko a ba su wani abu da zai ja ra'ayinsu a canza musu tunani daga tunanin da suke bisa, a ɗora su bisa keken ɓera? Wani kira gare ka ga iyayenmu mata na nan ainihin ɓangaren ward ɗinka da sauran ward da ke cikin garin Katsina?
Abin da nake so in gaya ma iyaye na mata, su fa Allah ya karrama su. Duk wani ɗan ƙaramin abu wanda za a ba su ya sauya musu tunani, ko kuma a je a shiryo wani abu daga can a ce ai in aka yi masa kaza zai sauya masu tunaninsu, wannan karramawa da Allah ya masu ta wuce duka wannan abubuwa. Kuma su sani cewa dukkan wanda suka je aka ba su wani abu suka zaɓe shi don san rai ko don wannan abin da aka zaɓe, to duk wahalar da za su shiga na mazajensu su hita ba abinci ba mi, su ne ummul aba'isin da suka ba da wannan gudunmuwai. Kuma duk abin da ya samu ƙasar ta lalacewa da menene, su ne ummul aba'isin. To saboda haka su tsaya su lura, iyayenmu mata, su ga wanda in sun tura shi zai masa abin kirki, su zaɓi ra'ayinsu. Kada a ba su wani abu wanda zai juya masu tunani. Su tsaya wanda ya masa abin kirki, su tsaya su zaɓe shi domin Allah. Wanda kuma bai masu ba, su bar shi inda suka gan shi.
A ƙarshe, ga mai girma gwamna bisa kujerar gwamna, wace kujera kake mashi fata a nan gaba?
Mai girma gwamna zai ƙara maimaita wannan in Allah ya so yadda, kuma mai girma gwamna zai yi gaba wadda Allah Ubangiji ya bashi, wadda Allah ya zaɓa mashi, insha Allah.
Shikenan honorable, muna godiya.
To muna godiya.
Mutane.